Yawwa, akwai wata kasuwa da ake sai da kayan miya, ana ce mata Kwanar Gafa, in ka wuce Kura kafin ka je Ciroma. To, kamar yadda ka sani, abu ne wanda aka ce an riga an yi ya wuce. Wani yaro sai wa ya dubi jaririn kunya, ana dambe ana kokowa. Sai da yamma ta yi, ya taho zai hau mota ya tafi kudu, zai yi arewa zai yi, ban dai tabbatar ba. Muka tare shi, muka bubbuge shi, muka ƙwace bunjimar da ƙahon da hoton matan na banza. Ba a ƙara yin wani abu makamancin irin wannan ba. Ni kuma na zuwa da kwana na kwana, da safe na towa ta gida. A Kaduna lokacin Sani Ganjar, sannan ana sato kasa kasa. Kaga hannuna nan, kaga tabo nan? Sanda ake faɗa 'yan Kura ne suka harban a kibiya, amma ba zan ce da kai 'yan guri kaza ba ne. Kamar Yadakwari ce, in na ce da kai 'yan ƙafar Yadakwari ne suka harban da kibiya, kaga ba sai na ce da kai 'yan guri kaza ba ne. Amma dai komai yawansu, to ɗan Yadakwari ne. To wannan harbin 'yan Kura ne a Kaduna za su tafi farauta. Sun gangaro nan daga Santara Market a wata mota fakas. Suka cillo kibiya cit, sai gashi a jikin hannu. Na cizge ta. Na sa hannuna na riƙa tsotse dafin, na riƙa tsotse dafin, sai mai gida na Gemu, baban gashi, ƙanin kawu ne, sai ya ban magani. Tun da na liƙa a gurin, shikenan.
Gurin ya ƙame.
Gurin ya ƙame ya warke kuma tangaran
Kamar ba a yi ba.
Kamar ba a yi ba.
Na'am.
Eh.
To su me dalilin harbin?
Harbin ai ba a jituwa ne tsakanin Kura da Yadakwari a wannan lokacin.
Na'am, a lokacin.
Eh, ba a jituwa, in dai an haɗu to sai an yi faɗa. To yanzu duk kuma da Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, kaga yanzu ina shiga gidana na yi wanka na canza riga, in na hau mota ba inda zan dira sai gidan Sani Gwani. Shi ne ƙundugulin mutanen Kura. Ya zama uban mutanen. Yanzu kaga Allah ya masa rasuwa. Babban ɗansa Uba ɗan Nehu, ban sani ba ko da mata a gaba. Amma dai ina tunanin Uba ɗan Nehu shi ne babban ɗansa. To shi ma kaga ya rasu. Sai Malandi, sai ƙannan kuma 'ya'yan 'yan uwansa. Yanzu in na je Kura, duk irin daraja ɗan adam da mutunta ɗan adam da ake, ba abin da Malandi ba zai mun ba. Kafin kuma in tafi gurin yaran babansa. Kwanan nan an yi naɗin sarkin dawa a Kura, wanda ya canji Sani Gwani yanzu. Irin su Yahaya Macis su ne matasa yanzu a Kura. Akwai Alhaji Uba Kusa Doma. Duk yaran sarkin dawa ne na yanzu da aka naɗa. Da ni aka yi bikin. Shagari ne ya je ya wasa. Ka ga irin ɗan adam ɗin da aka haɗa a gurin. In ce aka kowa ya an mai kiɗa a gurin nan, sai an kwana 2 ko 3 ba a gama kiɗan ba. Amma zuga-zuga aka riƙa kiɗan, kamar mutum 50 ɗaya za a kira. In ya kirari sai ya koma gefe.
An sallame su.
Eh, har da wani ragowar yaƙi nan da yake maƙocina. Da ban isa in je garinsu ba, yanzu ko komai dare zan shiga Fagoji. Garin su Sale Tifa. Garin su ba mai tumatir. Irin su wannan wani ɗan banzan mafarauci na nan da gashin baki yanda ka san
Ko tungulin.
Shi tungulin. Za a ganye da wani ɗan banzan gashin baki haka cakwal a fuskarsa. Sai ka ce bunsurin akuya. Wai kirari ake mai, baka aikin lada, ya ce yana laki ya ƙare. Na ce to ko haka mutu wallahi aikin lada ba zai ƙare ba. Na halaki kuma ka je kai ta ja kanka. Abokin Alhaji Tsoho Ajali ne da Alhaji Bara'a da Alasan da Buzu. Duk mutanensa ne, da Alhaji Sa'idu mai fafalo ɗan gidan Ƙaura Fura. Ka san shi ne jagoran rigimar nan arewa, Allah ya kai fitina. Da Ƙaura Fura Da Duna na Anya. Su ne tungulin ɗin matsiyata a nan arewanmu. Idan kuma ka tafi can kudu, sai ka ce Sani Gwani ɗan Asaben Dodo. Ka gane ai?
Na'am.
To yanzu dai an zama ɗaya, da Kura da Yadakwarin duk an zama ɗaya. Ni a irin tunanina da sanin da na yi wa harkar farauta, duk mutumin da ka ce da kai ya ce da kai yau shi bai yarda da sulhu ba, to akwai matsala. Ko bai san wahalar ba, ko kuma labarin ta yake ji. Amma ni da na san wuyar farauta, an doka, ni ma na doka, an mun rauni, ni ma na yi wa wasu. To kaga duk abu yanzu ya riga ya wuce, an daina.
Gaskiya ne.
Ni yanzu a yamma da Kano, mu zumunci kawai muke da ni da na Bara'u. Zumunci kawai, Alhaji.
Gaskiya ne.
To a harkar farautar ƙarya kake, baka isa ka nuna mana cewa ka fi mu sanin dawa ba, sai dai mu kalle ka mu kau da kai. A harkar zumunci ko mu mun san mun fi ƙarfin ka. Abin da za mu yi ba za ka iya ba. In sai da dawa ta in tafi zumunci. In sai da masara ta in tafi zumunci. In sai da farin wake na in tafi zumunci. In sai da dauro na in tafi zumunci.
Kuma can dan in ka je ba wai dan a baka riba ba ko?
To waye To waye zai bani? Kawai zumunci na je.
Na'am.
Zumunci kawai, duk inda ka san an gaya mana ko ɗaurin aure ko gaisuwar mara lafiya ko jana'iza ko ziyara, aikinmu kenan.
Za ku ɗau ƙafa ku je.
Kuma da kuɗin mu a aljihunmu. Idan muka je za mu ci iya abin da muke so, ba ƙarya.
Gaskiya.
Kuma duk abin da ka fito mana daga gidanka, mu ba za mu raina shi ba. Domin ma magidanta ne, mun san harkar gida. A haka ake har yau har gobe. Yanzu ka ga kwanan nan aka kashe mana ɗan mai gidanmu, rigimar cikin gida.
Na'am.
Ka gane? Aka yi rikicin nan da aka yi, aka kashe ɗan Sani. Abin duk bai wa mutane daɗi ba. Tunda ana tare.
Gaskiya.
Uwa ɗaya uba ɗaya. Ai ta wuce wasa.
Gaskiya ne.
Da waɗancan mutanen ne suka yi mana wannan abu, shikenan bara ta dawo, jiya ta dawo, magana ta lalace.
Gaskiya Fitinar da aka yi da an dawo da ita.
Yawwa, kaga an dawo da ita. To sai abin ƙaddarar ta sauka.
Da harkar gida ce.
I junanmu ne. I junanmu ne. Ba wanda ba zai iya wucewa kowa ya mai wakilcin aure ba ya zama uba a gurinsa. Allah ya kawo wannan ƙaddara aka zo aka yi. To ba ka da yanda za ka yi, in Allah ya riga ya saukar da abu sai a yi ta addu'a.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan Sarki Ɗan Malam, in dai Allah ya kai mu lafiya ran Asabar ana biki a gidansa. Yake gaya min kada in taho ba na Bara'u. Na ce zan taho da shi in Allah ya yarda. Satin da ya wuce an yi biki gidan Falalu a Zaria. Ran Asabar ni kaɗai na hau mota nan ne tafiya ta. Na je aka gama duk abin da ake na dawo. Na Bara'u da tare za mu tafi, sai wani tsautsayi ya faru da yaransa. Suka yi rikici aka yi yaronsa rauni. To akwai wani yaro matashi ne a nan ƙofar gadon ƙaya yake. Ɗaurin auren ƴata Fauzi, yaron nan da wata CRV ɗin mota ta ya zo a ƙofar gidana ya aje ta. Ban sani ba wallahi. Ashe tare suke da kawu kawu na Waruri. Shikenan ina tunanin kafin ya tafi gida zan kawo alewa in bashi. Sai na neme na rasa, ya ɗauke motarsa ya tafi. To sai babanmu ya rasu a Waruri. Baban su Aminu baban Jaɓa. To ina da ƙani ɗan Sani. Sai ake gaya min baban su Aminu ya rasu, sai na tafi wajen addu'a uku. A nan sai na ga yaron, sai na gane, na ce kawu kawu, ya ce, na ce ka ga wancan yaron, ya ce shi ya je gidana ɗaurin aure. Ya ce ai ko Labaran ya ce da ni ne ko Umar ya ce da ni ne. Sai muka gaisa da shi sai zumunci. To wannan satin da ya wuce aka ɗaura mai aure ran Asabar na je Zaria, ranar Lahadi Na tafi ɗaurin aurensa, sai da na biya wajen na Barau. Na gaida yaronsa, na yi masa Allah kiyaye, sannan na hau babur ya kai ni Lambu. Daga Lambu na hau adaidaita sahu sai Kabuga, daga Kabuga na tsallako titi, na hau adaidaita sahu ya kawo ni ƙofar Gadon Ƙaya. Ina tambayar gidan su yaron sai aka gaya mun. Na zo nan muka haɗu da su Kawu Kawu, su Amadudu da sauran mafarautanmu. Muka je aka yi ɗaurin auren ya aka dawo. Zan tafi aka ce in tsaya a kawo min abinci. Na ce sauri nake zan je in tafi ƙaramar hukumar Bagwai. Akwai Ɗanlami ya gaya min naɗinsa sarkin dawa, kuma in Allah ya yarda sai na je. Saboda haka daga nan da na baro nan, na hayo mota sai Gwarzo. Ina zuwa Gwarzo na je gidan mai na zuba mai. Shi ma kawu kawun shi ne ma da waɗansu yara guda biyu suka ce bari su bani kuɗin mota. Suka bani kuɗin mota na taho. Kawun ma ya ƙara mun, shi kan yaron mai bikin ya ce bari ya ƙara mun kuɗin mota. Na hayo mota na zo Gwarzo na sauka 1,500. Na zo na zuba man 2,500, baƙin man ₦300, na tafi Bagwai. Sai wajen 8 na dare na baro gidan bikin. Na yi wa Ɗanlamin Allah sanya alheri. Ya ce in tsaya in ci abinci, na ce na gode, a ƙoshe nake. Ya za a yi? Na ce tafiya zan yi. Ya biyo ni ya rako ni ya turo min babur ɗina ya kawo 1,000 ban na sai rake na ₦100 na saka canjin a aljihuna. Ina zuwa na wuto gida, dama akwai wani shiri da nake so in ji a rediyo ranar Lahadi. Na ji shi kenan. Zumuncin kenan, a je nan, a je nan, a je nan.
Duk da ne Yawace yawacen ba zai
Aiki kenan. Yawwa. In da ne za a yi. Amma ba ban isa ni kaɗai ba.
To.
Ai sai mun haɗu kamar mu bakwai ko mu takwas. Ai ina da jaruman da nake tare da su duk inda na kaɗa. Idan ga Ɗan Asabe na Bibi, ga Lawi, ga Iliya na Gabas, ga Ya'u Gure mai arna. Kana ji na? Ga Ɗan Dage mai baka. Ka ga mu biyar ɗin nan ni na gida? To ni na san duk inda za mu saka ƙafa da su, wallahi dai ƙaddara. Mi baya wallahi baka isa ba. Sai mun wuce wallahi. Ka gane? Haka in na shigo cikin garin Kano, Allah ya ji ƙan ga Aminu Baban Jaɓa, ga Bagaja, ga Anduwa, ga Ibrahim Mobile. Kana ji na ko? Ga Ɗan Abba a Kabuga. Da sauran matasa, duk inda ka san mun sa ƙafa, wallahi ba za mu dawo baya ba. Wallahi sai mun yi gaba. Idan na tafi kudu, ga Shehu Bago a Faki yake, ga Rabo Jikan Zuga a Yaryasa yake, ga Yara Ashana, ga ɗan ɗan gidan Ƙaura Gundu, ga Gemu, ga Saugiji. Mu dawo baya muna tare da kawu, wallahi dai a mutu. In na marzaya na yamma, ga Sarki Ɗan Malam, ga Alhaji Ɗan Muntari. Kana ji na? Ga Falalu a Zaria. Ga wannan, ga Anas, Allah ya ji kansa, ga Nazuru a Faki. Duk inda ka san mun saka ƙafa, wallahi ba maganar mu dawo baya. Wallahi dai mu shiga gaba.
Allah ya kare.
Sannan ana sato kasa kasan ɗin. Kaga Fulatan gidan Armiya Uji Kamfanta. Gidana ne. Da tsoron wuciya rogo nake irin saboda irin su Alai Tsoho Ajali, irin su Alai Sa'idu Mai Wuƙa, irin su Alhaji Bara'a. Ka gane ai? Tsoron su nake ji, su na manta su Alasan. Sai su tare ni.
A wancan lokacin.
Wallahi su sassare ni. Amma yanzu da aka zama uwa ɗaya uba ɗaya, duk gidansu ba wanda ba na zuwa gidansu.
Kowa za ka je gidan ya zo gidanka.
Kowa zan je. To jiya ma Eh, jiya ma wani dalili ya sa na je gidan Alhaji Tsoho. Na san halin kayana. Kunama ce min hiriyan kaya. Ƙarya kake ka ce ka je gidan Alhaji Tsoho Ajali. Ka tarar da shi a gida baka ci abinci ka ƙoshi ba. Ga kuma gurin kwanciya nan. Ga butar sallah nan ya zama liman.
Kana zuwa ƙofar gidan za ka tadda Alhaji Tsoho Ajali. Ka ji fa Ajali fa. Ajali ya zo ya tara butoci a ƙofar ya gwada a ƙofar gidansa. Ga ruwa rijiya a gidansa, sai a ci ko botikai a zo, sai a ce a zo a yi sallah. Alhaji Tsoho Ajali. Ka ji Ajali ne ya tara kayan.
A da fa amma.
Eh, a da, yanzu ya zama mai neman lada.
Gaskiya.
Ya ci da kai, ya baka ruwan sallah. Tsoho Ajali ɗan mutanen Rogo da wani ɗan gajeren buzu nayi ana ce mai Alhaji Bara, wani ɗan gajere ɗan banza sai faɗa kamar dage, abokina ne shi yasa na zage. Yawwa.
Wanda in da ne Kai baka isa ka je Ka ma wuce ta gun ba.
Kai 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 kai. Ni na isa? Wallahi ban isa ba. Armiya'u jikan Fanta.
Sai